الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصalihin، وأشهد أن محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, ina muku wasiya da ni kaina da jin tsoron Allah. Fiyayyen wasiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa wannan al'umma, irin ta yi wa al'umma da ta gabaci wannan al'umma, ita ce wasiyar tsoron Allah. Allah ka azurta mu da jin tsoronka. Ya ku bayin Allah, ƙaunar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shine asali a wurin wannan addini namu. Duk mutumin da ya zamanto baya ƙaunar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, to wannan babu shakka ya rasa rukuni daga cikin rukunai da ke sanyawa Allah ya karɓi wato addininsa. Kalmar shahada ba ta cika sai an samu shaidawa da manzanci na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sannan kuma sai ka ji kana ƙaunar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi a cikin zuciyarka fiye da yadda kake ƙaunar rayuwarka. Shi yasa imani baya cika sai bawan Allah ya so manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi fiye da yadda yake son ɗansa, fiye da yadda yake son iyayensa, fiye da yadda yake son kowa a duniya. Alƙur'ani mai girma ya ba mu labari, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ka ce musu, idan har iyayenku sun kasance, ‘ya'yanku sun kasance, ‘yan uwanku sun kasance, matanku sun kasance, danginku sun kasance, idan ma'ana dukiyarku wanda kuke kasuwanci da shi kuke tsoron karyewar jari, idan gidajen da kuke zaune a ciki shi kuka zaɓa akan Allah da manzonsa da jihadi saboda Allah, to ku yi zaman jiran dakon azaba daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana nunawa duk mutumin da ya zaɓi ‘ya'yansa, iyayensa, matansa, ‘yan uwansa, danginsa, dukiyansa, wani abin da ya mallaka ya zama shi yake so fiye da yadda ke ƙaunar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, to Allah ya ce yayi dako, yayi jiran abin da zai iya samun sa na ainihin wato azaba. Qadi Iyad, Allah ya ji kanshi da rahama, yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance ya nuna mana abin da ya kamata na kwaɗaitarwa da kuma faɗakarwa da hujjoji da suka lizinci wajibi ne kowane musulmi ya nuna ƙauna da soyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wajibi ne ya ƙaunace shi kuma ya ji tsoron saɓa wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Alƙur'ani ya ba mu labari masu saɓa wa manzon Allah da umarninsa su ji tsoro kada wani bala'i ko wani musifa ya sauko musu. Shi yasa waɗanda suka mai da zagin sabon manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya zamanto ita ce sana'arsu, a buɗi baki a zagi sahabin manzon Allah wanda manzon Allah ya nuna darajarsa da kimarsa, wanda watakila in ba ta hanyarsa da ya karɓo wannan addini ba, da iyayenka har yanzu suna maguzanci. Amma saboda ta hanyarsa da karantarwar da ya karɓo daga wurin manzon Allah, Allah ya sanya addinin nan har ya kawo zuwa gare ka. Amma mutum ya buɗi baki kaga yana kunduma a shari'a da kalmomin da bai dace ba ga sabon manzon Allah, to masu irin wannan Allah baya bari sai an je lahira sannan wai a yi musu azaba. In ka lura.
da masu aƙida na 'yan Shi'a, ranar Ashura, tun wannan ranar Allah yake musu azaba tun a nan duniya. Kaga mutum ya ɗauki takobi yana sarawa kansa, kaga mutum yana sokawa kansa wuƙa, wai yana baƙin cikin mutuwan jikan manzon Allah. A'a, ai kuma ya zagi sahabban manzon Allah, ai ya ci mutuncin sahabban manzon Allah, ai Allah ba zai bari sai an je lahira ba. Tun a nan duniya yaqribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin. Haka Allah ya magana akan ainihin wato waɗanda suka nemi saba wa manzon Allah ko cin zarafin ainihin addini daga Yahudawa da abin da ya kama da haka, da hannunsu suke rusa gidajensu. To shi ma da hannunsa yake wa kansa azaba tun a nan duniya, zai yi wa kansa azaba domin sakamakon zagi da cin mutunci na sabon manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Sai da manzon Allah ya ce, ina horar da ku, ina jan hankalinku akan matsayin sahabbaina, ku girmama su, ku daraja su, ƙaunar su ƙauna ce zuwa gare ni. Ya ku bayin Allah, dalilai da hujjoji da yawa. Qadi Iyad ya ce Allah ya yi mana ainihin wato wani irin jaraba, ya yi wani irin ƙuri'a tsakaninsa da ainihin wato bayinsa don ya nuna darajar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kenan soyayya ga manzon Allah ba a baki ba ne, soyayyar manzon Allah a zuciya take, kuma gabanka ya nuna girmamawa zuwa ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ba wai ka zo kana waƙe kana begen annabi, kuma a ce ma annabi ya ce kaza ka ce ba ka yi. Kamar mahaifinka ne ya ce wane zo ka yi kaza, ka ce baba ina girmama ka amma ba zan yi ba. In an tambaya ce ai ya girmama babansa a baki, in ya bashi umarni kuma ya saba, akwai girmamawa? Babu girmamawa. Saboda haka ƙaunar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sai Allah ya sanya wani irin ƙuri'a don ya nuna su wane ne masu ƙaunar annabi na gaskiya. Idan manzon Allah ya yi kira a je jihadi, idan Allah da manzonsa sun yi kira a kawo gudumawa a taimaka saboda Allah, idan kana da dukiyan ka ki ɗauka ka bayar, kuma ka ce kana ƙaunar manzon Allah, kana ƙaunar Allah, to ƙarya kake. Yayin da ka sanya hannunka a juhu baka tunani, ka ɗauko dukiya mai yawa, ka gina masallaci, ka gina makaranta, ka yi irin waɗannan ayyuka na addini, alama ya nuna kana ƙaunar Allah, kana ƙaunar manzon Allah. Domin dukiyarka ta Allah ce, dukiyarka ta manzon Allah ce. Amma idan har ya zamanto zai zama Allah da manzansa suna bukatan ka kawo taimako, ka ƙi bayarwa, kuma ka ce ai kai kana son Allah, kana son manzon Allah, ina soyayya take? Wani malami yana cewa ana gane bawan Allah yana girmama alamomi na addinin Allah. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Girmama alamomi na addini alama ne na tsoron Allah. Sai ya ce lokacin da kake ofis ɗinka kana aiki, ana meeting, lokacin da kake kasuwa, kasuwa tana ci, ana saye da sayarwa, lokacin da ka zauna a reception don ganawa da shugaban ƙasa, don ganawa da gwamna, don ganawa da minista, sai ladan ya ce hayya ala sala, hayya ala fala. Malam ya ce ana ake gane imanin mai imani. Yanzu kowane minti sunanka na gaban shugaban ƙasa, sunanka na gaban gwamna, sunanka na gaban minista, an shigar kana layi tare da mutane da yawa, kuma ga la'asar rana ta kusa faɗuwa, kuma kai ba matafiyi ba ne, mazaunin gari ne, ko ma matafiyin ne ba kai sallan azahar da la'asar ba. Yanzu kuma gashi an yi kiran sallah, to wanne za ka yi? Shin za ka jira ko za a kira ka, ko kuma za ka ansa wa kiran Allah?
Istajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Allah ya ce ku ansawa kiran Allah da manzonsa ga abin da zai rayar da ku. Malam ya ce mai imani a lokacin shine zai daure lokacin da aka ce hayya ala sala, ya zaɓi Allah akan ganawa da shugaban ƙasa. Hayya ala sala, ya zaɓi Allah akan ganawa da gwamna. Hayya ala sala, ya zaɓi ganawa da Allah akan ganawa da minista. Hayya ala sala, ya zaɓi ganawa da Allah akan kasuwa. Hayya ala sala, ya zaɓi ganawa da Allah akan mitin, in shine gwamnan ko shugaban ƙasa ko ma wane ne. A lokacin sai ya ɗaga mitin ɗin ya ce lokacin sallah ya yi, lokacin gana ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Kullum ina karanta muku kissa da labarin Imamu Malik, shugaban wannan babban masaba. An ga yayi rawani, yayi wanka, ya shafa turare, ya tsefe gemunsa, ya shirya. Sai ɗalibai suka ce, akar makalla, yau kaman wanda zai je ganawa da shugaban ƙasa? Sai ce, eh, zan gana ne da ubangijin shugaban ƙasa, ubangijin Imamu Malik. Zan yi sallah ne, zan yi karatun Alkur'ani. Ina kunya in tsaya gaban Allah da dauda, ina kunya in tsaya gaban Allah gani ga irina. Tsakaninka da Allah, ka fito daga wurin aiki, ko ma irin yadda ka zaɓi ka zo masallaci yanzu, kanka ko hula babu, sai aka ce mai girma His Excellency Bola Ahmed Tinubu yana son ganin ka bayan sallar Juma'a, ko mai martaba sarkin musulmi na son ganin ka, ko sarkin garin ku na son ganin ka. Tsakaninka da Allah, daga masallaci zaka wuce ko sai ka so duba jikinka ka ga shin ya kamata in je wurin shugaban kasa haka, ko ya kamata in ƙara kintsawa, in yi fitowa na VIP, in ɗauko moto mai tsada, in sanya kaya mafi tsada, in tada ƙura, saboda in an je a ce ga wani ya zo. In haka za ka yi, to me yasa ka zo gaban Allah haka? Don Allah baka ganin sa? In haka za ka yi, me yasa ka ce kana ƙaunar Allah, kana ƙaunar manzon Allah? Ana ganewa da ƙaunar Allah da ƙaunar manzon Allah in ka zaɓi abin da Allah da manzonsa suke so fiye da abin da yake gabanka na wani fa'ida na duniya. ‘Yan uwa musulmai, ƙaunar manzon Allah na gaskiya shine mutum ya ji yana girma manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana son sa har cikin zuciya. Allah maɗaukakin sarki ya gwada mana a cikin Alƙur'ani mai girma, manzon Allah darajarsa da martabarsa shi ya fi girma a zukatan ainihin wato muminai akan komai da komai. Shi yasa manzon Allah yake cewa ɗayan ku imaninsa baya cika sai ran da ya ji yana son manzon Allah fiye da yadda yake son ‘ya'yansa da matarsa da iyayensa da dukiyarsa da ma duk abin da ya mallaka da shi kansa. Daga ran da ya ji wannan, shine alama cewa yana da imani, akwai ƙaunar manzon Allah tare da shi. Bayan Allah, Umar ɗan Khattabi, sahabi na manzon Allah, khalifa na biyu, wata rana sun fita, sai manzon Allah ya riƙe hannunsa. Suna tafiya da manzon Allah, sai ya ji daɗin riƙe hannu da manzon Allah ya yi mishi. Sai ce, ya Rasulallah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Ya Rasulallah, wallahi duk duniya ba wanda nake so kamar yadda nake son ka, sai dai raina kawai. Sai manzo Allah ya ce, ya kai Umar, ina rantsuwa da wadda rayuwa na ke hannunsa, shine Allah, imaninka baya cika sai ran da ka ji ka zaɓi rayuwar manzon Allah akan rayuwarka, sai ka so ni fiye da yadda kake son kanka. Domin in ka so annabi fiye da yadda kake son kanka, kana iya zuwa wurin jihadi ka ba da ranka saboda manzon Allah. Ina kuke sahabin manzon Allah? Ran da aka yi yaƙin Uhud, sai da bayansa ya zamanto Ubaidullah, sai da bayansa ya zamanto kamar bayan bushiya. An san bushiya mai kaya-kaya, mai kaman kifiya a bayanta. Duk wani kifiya da aka cillo sai ya tare da bayansa.
In an cillo kifiya wa manzon Allah sai tare da bayansa. Kai ƙarshe an miƙo takobi za a sare kan manzon Allah, ya miƙa hannunsa, yana miƙa hannunsa sai aka sare hannu. Manzon Allah ya ce wannan hannun nashi ya riga shi zuwa gidan aljanna. Hannun ya kare shi yayin da yake karewa manzon Allah. Ya zaɓi ya mutu akan manzon Allah ya mutu. Manzon Allah ya ce sai ka ji kana ƙaunan bani kariya ko ba wa sunna ta kariya ko ba wa ainihin wato wannan addini kariya fiye da yadda kake jin son rayuwarka. Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullahi, wallahi tallahi billahi, yanzu kan na fi ƙaunarka akan rayuwata. Annabi ya ce to yanzu ne imani yadda su a cikin zuciyarka ya Umar. Ya ku bayan Allah, Sayyidina Umar kenan. Wani sahabi Zaidu bin Dasina, kafiran Makka sun kama shi lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba. Suka riƙe shi a Makka, suka kai shi wajen gari za su sare kansa. Da suka kewaye shi sai suka ce ya kai Zaidu, me kake gani a yau in aka ce mu sake ka mu kama Muhammadu mu riƙe shi, shi mu halaka shi, kai ka tsira? Sai ya ce wallahi ina rantsewa da Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana Madina, akan in samu labarin kaya ya soki manzon Allah gwanda ku sare kaina. Abu Sufyan ya ce wallahi ma ra'aytu ahadan yuhibbu ahad ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ya ce wallahi ban taɓa ganin soyayya irin yadda na ga sahabban manzon Allah suke ƙaunar manzon Allah. Abu Sufyan kafin ya musulunta, yarsa Ummu Habiba tana aure da manzon Allah, ya kawo ziyara gidan manzon Allah don ya ga yarsa matan manzon Allah, amma shi bai musulunta ba. Taburma da ake shimfiɗawa manzon Allah da ya zo ta yi tsammanin zai shimfiɗa za ta shimfiɗa mishi, sai ya ce ki shimfiɗa min, ni mahaifinki ne. Ta ce wallahi ba na shimfiɗa maka abin da manzon Allah ke zama a kai domin kai mushriki ne. Mahaifinta bai ƙara daraja da kima ba sai ran da ya musulunta a wurinta. Saboda haka ya ku ƴan uwa musulmai, ƙaunar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ƙauna ne da kowane bawan Allah ya kamata ya nuna har cikin zuciyarsa. Ba wai ƙaunar manzon Allah kawai a keɓe wata rana a shekara a ce yau ne ranar tunawa da manzon Allah. Ai idan ka ce annabi ka tuna da shi sau ɗaya a shekara, sai mu ce lalle ko dama baka ƙaunar manzon Allah. Aƙalla kowane rana ya kamata a ce ka ji kiran sallah, ka ji iƙama, ka yi tahiya, a ciki akwai ambaton sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musulmi ahlus sunna shi kullun cikin tunawa da manzon Allah yake. Idan ka ce wai sai ranar maulidi kawai kake tuna annabi a shekara, manzon Allah bai zamanto ainihin wato abinda za a manta da shi a duniya ba. Wanda ɗan gatan Allah, Allah na ƙaunarsa. Kiran sallah baya cika sai an ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Haka iqama, haka tahiya a majalisi baka iya zama sai ka yi wa annabi salati. Manzon Allah an ga yana yin azumi ran Litinin, sai aka ce ya Rasulullah, kana yin azumi ran Litinin? Ya ce eh, Allah yana gafarta zunuban masu zunubi ranar Litinin da Alhamis, kuma ranar Litinin aka haife ni, ina tunawa da ranar haihuwa. Idan kana kaunan annabi ƙauna na gaskiya, mu ga duk Litinin duniya kana yin azumi, duk Alhamis duniya kana yin azumi. Sunnan annabi ne yin azumi na taɗawwa'i ranar yaushe? Litinin da kuma Alhamis. Manzon Allah ya ce Allah yana gafarta wa bayin Allah waɗanda ba sa shirka da Allah, kowane Litinin da Alhamis sai a gafarta musu. Amma akwai waɗansu bayin Allah guda biyu, in an zo za a gafarta musu, sai Allah ya ce wa mala'iku unzur hazaini, unzur hazaini hatta yastaliha. Wayannan kan banda su cikin gafara, ba za a gafarta musu ba, ba za a gafarta musu. Me suka yi ya Allah? Tsakanin musulmi da musulmi dan uwansa ba sa gaisawa, suna gaba.
Watakila ma gabar ta siyasa ce. Akwai abin da ya kai yau ga muna a cikin masallaci, ‘yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, aƙida ɗaya, jam'iyyu daban-daban, ra'ayi daban-daban, amma in ka tashi za ka yi sallah sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shirya da mu tafarkin kamar daidaiciya. Ko kai kaɗai kake sallah ba kai saka ce ihdini siratal mustaqim, Allah shirya da ni ba, sai ka shigar da ɗan uwanka. To na me za ka yi gaba da shi? Ina gaba, ina kiyayya tsakanin musulmi? Ƴan uwa musulmai, Allah madaukakin sarki don ya girmama manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, rayuwarsa sai da Allah ya rantse da rayuwar manzon Allah. La amruka innahum lafi sakratin ya'mahun. Ina rantsuwa da rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai ba a ce ka rantse da rayuwar manzon Allah. Allah na iya rantsuwa da komai. In Allah ya yi rantsuwa da abu, yana jan hankalinka don girman abin da darajar. Da Allah ya ce wal asr innal insana lafi khusr. Allah ya rantsuwa da lokaci saboda ka gane kimar lokaci, kar kai wasa da shi. Lokaci na da kima, na da daraja. Ƴan uwa musulmai, wajibi ne ya zamanto rayuwarmu ta koma ga tunanin yadda za mu ƙara girmama manzon Allah a kowane lokaci, mu so shi fiye da yadda muke son ‘ya'yanmu da rayuwarmu da dukkan lamarin. My dear brothers and sisters, the topic of khutbah, the sermon today, is love of the Holy Prophet Muhammad sallallahu is the heart of Islam. You have to show love to our dear Prophet Muhammad sallallahu, looking up to Prophet Muhammad sallallahu as a perfect role model, following his footsteps, sending peace and salutation to him, reading the biography of Holy Prophet Muhammad sallallahu, because the love of the Holy Prophet Muhammad sallallahu is the basic ingredient of Islam. If you love Allah, then you have to follow the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Indeed, in the messenger of Allah, you have a good example to follow him. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. So once you love the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, it means you are a pious Muslim. A pious Muslim. You love Allah, you love the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The Holy Quran indicated that. Say, if your fathers, your son, your brothers, your wives, your kindred, that is your relatives, your wealth that you have gained in commerce, in which you fear decline, and the dwelling house you maintain are so dear to you, you love them more than you love Allah and His Messenger. Okay, you wait until the decision of Allah comes to you, that is to cast you in the hellfire. May Allah protect us. So the khutbah is all about showing love and mercy to our dear Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Verily, there come to you a messenger of Allah from among yourselves. It grieves him that you should receive any injury or difficulty. Our dear Prophet doesn't want us, he doesn't want to see us in difficult or any injury to occur upon us. He prayed to us, he asked Allah subhanahu wa ta'ala to grant us Al-Jannah. That is why Allah said, لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. He is so dear to us. That is why our dear Khalifa Umar bin Khattab say, Oh Allah, Oh Messenger of Allah, you are so dear to me than any other things except my humble self. The Holy Prophet said, No, Umar, until I am so dear to you until you love me more than your humble self. Khalifa Umar said, "Now, O you, the servant of Allah, I cherish you. I love you more than my humble self. I will sacrifice my life to protect you." So, the love of the Holy Prophet should be from the bottom of our heart. And it's not for us to celebrate the birthday of Holy Prophet Muhammad once in a year. It means you used to forget Holy Prophet throughout your year, throughout the year. We remember him each and every day. May the salutation and blessing of Allah be upon him. My dear brothers and sisters, if you are so dear to Holy Prophet, if you love him, Allah will love you, Allah will bless you, Allah will continue to guide you. May Allah continue to bless each and every one of us and our families. May Allah bless our country. May Allah continue to lead and guide our leaders right. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. اللهم انا نسالك الامن والعافيه في بلدنا نيجيريا. اللهم امنا في وطننا، اصلح ائمتنا ولاة امورنا برحمتك يا ارحم الراحمين. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.